Wannan mutumin da ake ce masa Albani ya kunso guba mai ƙarfi wajen ya iya kirkiran ƙarya, kuma duk abin da Shehu Dalan ya faɗa na sifofin mutane na wanda suke inkari, wanda zaka ga akwai aljahalu, akwai albaladatu, akwai alhasadu, akwai al'anadu, dukka ya tabbata, al'inadu duka ya tabbata akan wannan mutumi. Shi yasa zamu ji abin da yake faɗi don inkari ga Shehu Tijjani. Wannan yana da abin da ya samu ma muka ce wajibin mu za mu ɗauko wannan tafiyan, duk wanda layi ta biyo kansa ya zamo ya shigo hannunmu, shi ya shigo gidanmu, to za mu bi ta kansa insha Allah. Wannan mu ma za mu yi al'ada a waje, ba wanda zai tambaye mu me yasa. Shi yasa da sarki ya ce min aka kalla, nace ni ma aka kalla sarki. Bismillah, saka mana shi mu ji me yake faɗa. A saka mana sarki, za mu ji me yake faɗi. Na'am.
Babu shakka ina sukan ɗariƙa, dan ɗariƙa ba musulunci ba ce. ‘Yan ɗariƙa ba musulmi ba ne. Ni ba ni na faɗa ba, Tijjani shi ya faɗa. Ku karanta littafin Ifadatul Ahmadiyya. Tijjani ya ce Amin Saba yana da wani almajiri ne mai suna Saba, ba Saba bread ba, Saba kamar da Hausa ka ce sabo. Ya ce kai Saba, ka amince da kyau, wani almajirin shi ne. Ya ce ana kunu minal musulmina. Ya ce kai Sabo, kana tsammanin mu musulmi ne? Ya ce wallahi ma shamimna ra'ihatal islam. Ya ce wallahi ko ƙanshin musulunci ba mu san sana ba. Tijjani ya faɗi wannan, ku karanta littafin Ifadatul Ahmadiyya. Sannan ku karanta Jawahirul Ma'ani. Tijjani yana da aƙida akan wahadatul wujud, cewa komai Allah ne. Har ma Tijjani ya ce inda komai ba Allah bane, yadda Allah yake da kishi akan shirka, da ya rugurguje duniyar nan. Amma tunda har Allah ya kyala mutane suna bauta wa gumaka da komai, to dan Allah ya yarda gunki ma Allah ne na gaske, komai ma Allah ne. In ba haka ba, yadda Allah ke da zafin kishi akan shirka, da ya rugurguje duniyar. Sai Tijjani ya kawo aya Qur'ani, sai ya ce ita ce dalilin shi da Allah yake cewa Annabi Musa innani ana Allah la ilaha illa ana. Sai fassara ayar da son zuciyar shi cewa ni ne Allah, babu abin da ake bautawa sai ni. Wai ma'anar ayar babu wani abu da ake bauta a duniyar nan sai da ya zama ni illa ana huwa, sai da ya zama ni ne wannan abin. Dan haka sai zan komai Allah ne. Kaga wannan ai ba zagin yan dariƙa ne ba, inda yan dariƙa za su ji tsoron Allah. Ai a cikin littattafansu ne na ɗauko na faɗa. Ai ban ce a duba littafin Malam Gumi ba ko? Ai ban ce a duba littafin Albani ba ko? Ai cewa ne Jawahirul Ma'ani. Jawahirul Ma'ani ko ɗan ɗariƙa, in dai ɗan ɗariƙa ne ya san nasu ne. Ifadatul Ahmadiyya haka. To sa'an nan yan ɗariƙu aka ce ai kaga jam'i ne ko? Najeriya kuma galibi ana bin ɗariƙa ne ta ɗariƙu aka ce ai kaga.
To, 'yan TikTok zance kenan.
Wato ku dubi wannan maganar. Magana da shi Albani ya zo ya faɗa. Wanda kullum yana ƙara magana jahilcinsa yana ƙara bayyana. Kuma kasancewar bayi duniya wannan ba hujja ba ne. Dan yanzu zaka wani ya fara cewa ai yanzu ya mutu. A wannan mutuwarsa ba komai bace ba. Ya san zai mutu ya suka wannan sharrin. Kuma shi bai da hankali ne a lokacin Shehu Tijjani na da rai ne? Sa'an almajiran Shehu Tijjani hawa na 100 ne ya zo yake sukan Shehu Tijjani da irin wannan?
Shai karatun ka yana shiga sosai, amma mu yi haƙuri mu sassauta. Ya haƙuri. Karatun ka yana
Na'am sarki, na'am sarki. To a yi haƙuri da Allah, to allura ne ɗan minti ɗaya. Abin da ke so in faɗa shine yanzu abin da nake so in tabbatar shine ai ya san Shehu Tijjani ba sa'an kakansa na 10 bane. Ba sa'an ubansa na 11 bane. Amma kaga saboda tsaurin ido ka ji kalmomin da ya faffada. A nan ku ji yadda yake cewa Tijjani, Tijjani, Tijjani ya ce kaza, Tijjani ya ce kaza. Na farko a nan ni da zan ce Albani, Albani, da dan san asalin sunansa in kama. Misali in ce Awwalu, ko a ce irin yadda wasu zaka ji an musu lakabi a ce Awwalu Ƙwaya. Misali in ce Awwalu Ƙwaya ya ce kaza. In ce Awwalu Ƙwaya Albanin Zaria ya ce kaza. Sai kaga wasu hankalinsu ya tashi. Me yasa an ce wa Albani Awwalu Ƙwaya? Asalin lakabinsa kenan. Sai ni na zo na faɗi asalin lakabinsa. To wannan asalin lakabinsa sai ya zama man baƙin jini. Meye ne na tozarta shi saboda me yasa ga lakabinsa? Amma shi ko yaya ne ka ji abin da yake ce mana duk ɗan ɗariƙa kafiri ne. Duk ɗan ɗariƙa kafiri ne. Ya tsaya a wajen a matsayin yayi magana na jahilci. Amma sai ya ƙi Sai yayi abin da ya saba yi, shine ƙarya da jahilci. Buɗan bakinsa sai ke cewa wai a ɗauko littafi Ifadatul Ahmadiyya. Mutane su kiyayi wani abu ɗaya. Wannan karatun da muka ɗauko, muna so mu yi cin baki ma duk wani wanda ake ganin sa da gemu, wanda ya iya ƙarya, zai iya buɗe littafi ya ja baki ya ce wai a littafin 'yan ɗari ce kaza. Wallahi ba za mu bari ba. Idan mun ji mutum ya faɗa, sai mun fige gemunsa yadda ake fige gashin kaza. Dalili a nan wajen zaka gani, shi da ya zo yana magana yana cewa wai littafin Ifadatul Ahmadiyya a nan ne Shehu Tijjani da kansa ya ce shi arne ne. Ku duba wannan maganar. A wannan maganan yanzu babu wani wanda zai adalci ya ce Albani mara kunya ne a cikin mabiyansa, ba wanda zai tashi ya ce kai makaryaci ne. Amma ku ji abin fa da ya faɗa, ya ce wai duk 'yan ɗariƙa arna ne. Kuma aka yi kabara Allahu akbar yanda ka san an karanta kul huwallahu ahad. Littafin kanta bai iya karanta sunan daidai ba. Yanda da ka san cewa akwai jahilci a abun, littafin kanta Al-Ifadatu Al-Ahmadiyya, sai a ce Al-Ifadatu Al-Ahmadiyya li muridi sa'adati al-abadiyya, Al-Ifadatu Al-Ahmadiyya li muridi sa'adati al-abadiyya. Mutumin da littafin bai iya faɗa sunanta daidai ba, ta yaya zai yi ja bakin a cikin littafin? Wannan abu na farko kenan, littafin bai iya faɗin sunanta daidai ba. Kuma abin da zai baku mamaki shine, bayan bai iya faɗin sunan littafin daidai ba, karatun ma bai karanta daidai ba, fassaran kuma sai ya caccanza, ya girki ƙarya. Da yawa ya kaji mutum ya ce maka akwai Jawahirul Ma'ani. Mutane sun yi haka ne don littafin yayi ƙaurin suna, duk sharrin da za su yi da kasafi sai su ce na Jawahirul Ma'ani. To yanzu dukkanin littattafan ɗaya bayan ɗaya za mu ɗauko muna bibiyar su ɗaya bayan ɗaya, kuma kowane littafi abin da ke ciki, baƙin da ka ja ita za mu ja. Sannan za mu gaura kanka da na malamanka. Ba fa wai kawai dan kun ji mun ce za mu karanta littafi, za mu zo mu yi bayani akan faida, ba fa kawai dan zo in buɗe ido ina ta Shehu Tijjani ya ce, Shehu Ibrahim ya ce, kai kuma ka zo kana ce min a kana a zan zo da yanda Shehu Tijjani ya ce annabi ya ce. Kai kuma da ka zo mini, ni kuma in zo maka da yanda malamin ka ya ce. Kai ba zan kawo maka in ce maka ga annabi ya ce ba, yanda malamin ka ya ce zan zo maka da shi. Nan abin da yake tabbata a nan, yan uwa ku fahimce ni. Shin maganan da Albani ya faɗa akwai shi a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya? Lallai akwai magana wanda ba haka yake a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya ba. Abin da ya faɗa ƙarya yayi. Ga yanda zance yake a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya, kuma ga yanda bayani yake. Al-Ifadatul Ahmadiyya littafi ne wanda ba Shehu Tijjani ne ya rubuta ta ba. Ga ta nan. Ba Shehu Tijjani ba ne ya rubuta ta.
Wa ya rubuta?
Yawwari. Wanda ya rubuta ta ɗaya ne daga cikin almajirin almajiran Shehu Tijjani.
Okay, na ɗari.
Muƙaddamin Tijjaniya ne, ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne.
Okay.
Sannan kuma da ya rubuta littafin, ya rubuta littafin ba shi ya buga ba. Da aka zo aka ɗauki littafin aka je wasu suka buga suka rubuta abin da suka ga dama. Ɗaya daga cikin almajiran almajiransa, lokacin da aka fara buga littafin, da ya zo sai ya gani, sai ya ɗauko littafin, sai ya je labirarinsa, sai ya ɗauka, sai ya duba, sai ya gani waye suka rubuta, sai ga wanda suka rubuta makiya ne masu inkarin Shehu Tijjani. Sannan kuma da suka rubuta ba su yi masa adalci suka kwafi abin da ke cikin littafin ba, sai suka rubuta wani abu daban. Sai suka je suka ɗauko asalin littafin da bugun hannunsa, suka ɗauko suka ce gashi yanda yake a littafin. To amma a wanda aka yi ƙaryan ma babu wannan maganan a ciki. Ita Al-Ifadatul Ahmadiyya, Sheikh Sukairat Al-Ayyashi ya rubuta littafi mai suna wanda ya Jinayatul Muntasib Al-Ani fi ma nasabahu bil kadhibi li Sheikh Tijani ko an Sheikh Tijani, wanda ya ɗauko abubuwa da duka wasu ne suka shishigar, wanda kuma shi littafin kanta da Albani yake cewa ya karanta, da ya biya littafin a muƙaddama ta farkon littafin, muƙaddimar wanda ya rubuta, ya yi ta hakikin littafin aka rubuta shi shine al'allama Sheikh Muhammad Al-Hafiz Al-Bishri At-Tijjani, wanda shi kansa sai da ya shigar da wannan bayanin, ya ce ga matsalar da ke faruwa, littafin an je an rubuta a kasuwa kamar yadda aka yi ƙarya na Asirul Akbari, wani wanda bai tsoron Allah ya je rubuta abin da ya ga dama, ya caccanza abin da ya ga dama, ya zo ya ce haka Shehu Ibrahim ya faɗa, aka ɗauko aka ce ina rubutun Shehu Ibrahim ɗin, ba gani ba. To haka aka fara yi ma Al-Ifadatul Ahmadiyya. Shi mai Al-Ifadatul Ahmadiyya, idan ka ɗauko shafi na 100, shafi na 74, za ka ji abin da yake faɗi. Shafi na 74.
Magana na 34 kuma again za ka ga abin da yake faɗi. Amin saba. Bari in karanta abin da shi mai Ifadatul Ahmadiyya faɗa da abin da shi Albani ya faɗa a kan wannan ƙagen.
To.
Shi abin da shi Tijjani ce, amin saba, ya saba, kai saba, ka amince da abin da zan gaya maka, ka saurare ni ka ji ni. Shi kuma na Albani da ya zo sai wani izgili, saba ana nufin sabo, sabo da Hausa, har ya ma koma cewa amin saba, kai sabo ka ji. Dan Allah dan Annabi, wani irin gangarancin gangarmin jahilci ne wannan? Wa ya gaya maka sabo da Larabci sunan shi saba? Saba shine sunansa sabo. Sabo fa lakabi ne na Hausawa. Idan mutum na da suna Muhammadu da yawa shine ake masa lakabi da Muhammadu Sabo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kuma wasu sukan yi lakabi ma wani suna idan har aka sake samun irin wannan suna ya ce wane sabo, ma'ana a matsayin lakabi ne na cewa sabon ɗa da aka sake samu. Shi ko sabo a Larabci ma illa a ce masa jadid ko hadith, ba a ce masa swaba. Swaba kalmar kwata-kwata bata hau sabo ba. Kaga irin yadda suke jahilci suke nuna mutane kuma sun gane yare nan, wa ina sabo a littafin nan? Don Allah don Annabi ina sabo? Da ya tashi sai ya sake wani abu wanda malamai suke ce masa tahrifi ko kuma tashifi. Nan farko sai ce tahrifin da ya sai ce ana kunu muslimina, ana kunu muslimina, sai ya canza larabcin yanda Shehu Tijjani ya ce na kunu muslimina, saba mu fa musulmai ne, in ji Shehu Tijjani. Amma shi kuma da ya zo sai ya canza sai ya ce a na kunu muslimina, kai saba kana tunanin mu musulmai ne? A ka'idar larabci wannan tambayan jumlar da zai biyo bayansa jumla ne, wato istifhami ne inkari, domin inkari wai Shehu Tijjani na cewa mu fa san ba musulmai ba ne, shi kuma Shehu Tijjani yana cewa na kunu muslimina, mu fa musulmai ne, in ji Shehu Tijjani. Abin da ya fara faɗa kenan. Sai da ka fahimci cewa hali ne ya zo masa, kuma za mu duro da wa'innan, za mu gangaro a hadisai da ayoyi, za mu karkaro maka duka irin wannan zaka gani. Ya ce mu musulmai ne, in ji Shehu Tijjani. Wa wallahi ma shamamna ra'ihatal islam, muna da awan mu musulmai ne, mu musulmai ne, amma aikinmu yana nuna mana kaman kamshin musuluncin ma ba mu sheka ba, ba mu sheki kamshin musulunci ba. A ƙarashin maganar sai suke tambayan shi, fakila lahu ake ce masa anta tara rasulullahi, Shehu Tijjani kai fa kana ganin manzan Allah ya zatan ido da ido, wa anta taqulu hadha, amma har kana iya cewa mu gashi gashi ga aikin mu. Yace fa yaqulu ka'inun zalika haqqan, ya ce haka ne tabbas na ga Annabi Muhammadu kuma ina ganin manzan Allah, walakin amin saba, sai dai saba ka sani fa ba a amincewa da makircin Allah. Mai littafin kansa ya buga namba wanda shi ya sake littafin, abin da ya fara cewa ya ce hadhihi kanat halatuhu min al-khawfi. Wannan maganan fa Shehu Tijjani ya faɗe ta ne sai da zunzurutun tsoron Allah da yake da shi a zuciyarsa, wa adamil amni min makrillah, da rashin amincewa da makircin Allah. Ba kana jin cewa ni dan aljanna ba ne ta ko halin kaka, yanda ake cewa yan dariƙa suna ba da aljanna, haka wani ranar ya kira ne yake tambaya wai dan Allah an ce yan dariƙa ana ba da aljannan nan ya ake a baya? Ka duba Shehu Tijjani gashi da abin da yake faɗi.
Na. Eh.
Ya faɗi wannan maganan. To a nan abin da za mu tafi shine wannan maganan Shehu Tijjani ayoyi ne suka yi marka-marka a cikin Alkur'ani wanda suke tabbatar da cewa ba wai Shehu Tijjani ba, annabawa ma da damansu idan har za ka yi magana akan makami na tsoron Allah, to akan ga mutum ya sauko ne daga mukaminsa. Ba hawa mukami ake yi a hau kujera a ce ni kaza ne ni kaza ba ne, ba haka waliyai suke yi ba, ba haka annabawa suke yi ba. Kowane waliyi da irin mukaminsa, kowane annabi da dukkanin girmansa, idan ana maganan tsoron Allah yakan sauka a ganin mukaminsa ya koma kuma kallon wato zatin Ubangiji maɗaukakin sarki. Daga cikin abin da za mu tabbatar a nan shine wannan hali ne ya bijiro wa Shehu Tijjani, kuma hali ne wanda yana ishara da mukami ne, ma'ana ka cika a wajen Ubangiji, Allah ya baka kusanci gare shi, amma kuma zuciyarka kullum tana tsoron Ubangiji, gani ma kake kaman baka cika cikakken musulmi ba. Wannan mukami ne mai kyau, ba aibi a cikinsa, ba wai fita daga musulunci ba ne.
Mm.
A can kun ji yadda na kawo muku ha'incinsa, Da makircin da yawa maganan sai ya ce ana kunu muslimina, saba kana zaton mu musulmai ne, wanda shi kuma kwata-kwata ba haka ba ne. Nakunu minal muslimina, mu fa musulmai ne, in ji Shehu Tijjani. A ka'ida da Shehu Tijjani ya ce kunna muslimina, to da za a iya ce akwai magana a larabcin, ma'ana da mu musulmai ne amma yanzu ko kanshin musulunci ba mu sheka ba. Ko kuma da ya ce sanakunu muslimina, za mu iya zama musulmai amma ko kanshin musulunci ba mu sheka ba. Ko kuma da Shehu Tijjani ya ce anakunu muslimina, shin mu musulmai ne? To wa'inna akwai magana, amma Shehu Tijjani cewa yayi nakunu minal muslimina, mu fa musulmai ne, mu fa musulmai ne. Ishara yake musu akan cewa kada wani ya amince da makru na Ubangiji. Wannan babi ne mai faɗi a musulunci, domin Alkur'ani Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa afa aminu makrallah, shin wa'innan sun amince makircin Ubangiji na cewa Allah yana da ikon, kana ganin kai mai bin sa ne, kai waliyi ne, take Allah ya canza ka. Wannan ga hadisi za mu karanto a gurguje, wannan babin mai faɗi ne, gobe la'alla mu ƙara faɗaɗa bayani. Al-Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi akan wannan mukami na kana jin kaman kayi ƙasa. Anas ibn Malik, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi hasani daga Anas ibn Malik wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaita. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuksiru an yaqul, annabi fa ba fa ake magana wani ba, annabi da kansa yana cewa ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika, ya wanda yake canza zuciya ka tabbatar da ni akan addinin musulunci. Sarki, annabi ne yana roƙon ya tabbata a musulunci. Manzon Allah da kansa.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba fa ana maganan fa shiga aljanna ba, yana son kar ya mutu ba a musulunci ba, manzon Allah yake wannan addu'a. Shin haka yana nufin cewa annabi bai san cewa zai mutu musulmi ba? Ko yana nufin cewa manzon Allah sallama bai san cewa shi yake ba da aljanna ba, yana ba da aljanna da izinin Ubangiji? To bari ka ji yanda su ma sahabban Shehu Tijjani suka tambaye Shehu Tijjani, sahabban annabi suka tambaye shi suka ce ya Rasulullahi, annabi amanna bika, mu fa da kai muka yi imani, wa bima ita bihi, mun fa yi imani da abin da ka zo da shi, fa hal takafu alaina? To ya Rasulullahi, yanzu har ka fi mu tsoro, tsoron me kake mana ya Rasulullahi? Kala na'am, annabi ya ce gaskiya ina muku tsoro. Innal quluba baina asbu'aini min asabi illahi, zuciya fa suna tsakanin zuciya suna tsakanin yatsu ne na Ubangiji. Yukallibuha kaifa yasha'u, Allah yana juya zuciya yanda ya ga dama. Yanda ya ga dama yau kana babban wali, gobe ka canza. In ya ga dama kana wani abu, gobe ka canza. Hadisi na Imam Muslim ya fasara wannan. Manzo Allah ya ce mutum yana iya aiki lokaci mai tsayi, aikin yan aljanna, sai ya kusan zuwa zai mutu sai ya shiga wutan jahannama, ya kuma aiki da mutan yan wutan jahannama ya shiga wutan jahannama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To daga nan idan muka duba za mu ga cewa ba iya wannan ba, wannan mukami ya faru daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suna nan da yawa. Daga cikin su akwai irin su Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wanda ba Sayyidina Umar ba, ga ruwayan al-Imam al-Bukhari wanda Ibn Abi Mulaika ya rawaita, yana cewa adraktu salasina min ashabi rasulillah, na riski mutum 30 daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi. Kowa an ka same shi a ce anya ni ba munafiki ba ne. Sahabbai fa 30, sahabbai 30 suna tunanin anya tsoron sabon tsoron Allah ya sa zuciyarsu tana musu anya ni ba munafiki ba ne. Kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi. Imam Bukhari, ma minhum ahadun, babu wani a cikin su sai ka samu yana cewa innahu ma minhum ahadin yaqul innahu ala iman Jibril wa Mika'il. Babu wanda zaka ji cewa ni ina da imani kaman Jibrilu ko ni ina da imani da irin Mika'ilu. Al-Hafiz Ibn Hajar ƙarƙashin wannan hadisi yake cewa was sahabatu alladhina adrakahum Ibn Abi Mulaika, Ibn Abi Mulaika sahabban da ya riska a rayuwarsa, min ajallihim Aisha, daga cikin su akwai sayyidatuna Aisha matan Annabi, amma kullun tana tunanin anya ni karfa munafinci ya shiga zuciyana, karfa kaza, karfa kaza, karfa kaza, karfa munafinci. Munafinci kuma mun san ya fi kafirci. Kai da kai so ka fitar da mu a musulunci akan kawai tsoron Allah da ya shiga zuciyar Shehu Tijjani. Wannan mukami ne yake nuna wa Shehu Tijjani. Sahabbai 30 kowanne a cikin su zuciyarsa na bari karfa a ce shi munafiki ne. Daga cikin su akwai Sayyidina Abdullahi ibn Umar, akwai Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin, akwai Sayyidina Abu Huraira, kai akwai Abdullahi, akwai al-Abadilatul Arba'a, wanda dukkan wa'annan su ma suna cikin su, wanda kowanne a cikin su yana zargin karfashi ya zama munafiki. Shine maganar Shehu Tijjani, ma shamamna ra'ihatal Islam, mu fa musulmai ne, amma zuciyarsa tana bashi tsoron karfa a ce Kamshin musulunci ma ya zamto ba mu riski lubbu na addinin musulunci ba. Ga sallan mu, ga azumin mu, ga kaza ga kaza, domin hadisi ya inganta daga annabi yana cewa dukkanin ku babu wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sai haka babu wanda zai shigar da shi aljanna sai in Allah ya masa ta goma shi da rahama, har ni in ji annabi Muhammadu, har shi manzon Allah in ji shi. Duk da cewa shine rahaman Allah din, amma ya ce wai har shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anan idan muka duba Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ya tabbata mana Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, yakan zo ya tambayi Huzaifa ibn al-Yaman. Sayyidina Umar wanda yana cikin al-asharatul mubashshiruna bil janna, karara annabi ya ce masa kai dan aljanna ne, amma yakan taso ya zo ya samu Huzaifa ibn al-Yaman ya ce masa ya Huzaifa, shin annabi ya ce ni ina cikin munafikai ɗin nan ne? Me yasa bai zauna ba kawai shikenan shi dan aljanna ne? Amma kullun zuciyarsa yana tunani saboda tsoron Allah in ta kai makura, to kullun saboda sanin Allah da tsoronsa nema kake ka kara makalkale masa. Shi yasa Shehu ai Sayyidina Umar yake cewa kullun Sayyidina Umar yana tsoron karfa shi munafiki ne. Sayyidina Umar fa an ce an bashi aljanna, yanzu wannan zai sa ka ce Sayyidina Umar shikenan, Sayyidina Umar ma gashi nan yana tunanin shi munafiki ne kaza kaza ne. Ga sayyidina Hanzalatu, ga sayyidina Abubakar, wanda suna tafiya Hanzala yana ce na faka Hanzala, ni fa Hanzala yanzu kan kawai munafiki ne, babba ne a sabban Annabi Muhammad, babba ne. Wanda wasu suna ganin Hanzalatu yana daga cikin sahabban da suke rubuta Alqur'ani, wahayi in ta sauka daga Annabi yana cin masu rubuta Qur'ani, amma na tare da Annabi sun samu aljanna, amma yana cewa ni fa Hanzala kawai munafiki ne, ni fa kawai munafiki ne. To ai mukami ne wanda mutane ba su sani ba. Shi yasa irin wayannan in mutum bai sani ba sai ya karanta maganganun sufaye wanda tana nuna mukamin su a wajen Allah, shi kuma sai ya ɗauki maganan ya fidda su a musulunci. Shine maganan Ibn Taymiyyah, siddiqi sai a ce mai zindiki, sai da jahilci da rashin sani. Shi yasa da ka ga Hanzala yana cewa ni fa na zama munafiki, ni fa munafiki ne. Sai na Abubakar zai haɗu da shi ya ce Hanzala yaya kake ce kai munafiki ne? Ya ce Abubakar kaji kaji halin da muke, idan mun zauna gaban annabi za mu manta komai, mu yi kaza mu yi kaza, amma da mun taso kuma sai kuma mu shiga wani yanayi, yanayin da kuma he kaga inna lillahi inna ilaihi raji'un, har da mu iya mu'amala da matan mu mu yi kaza. Sai na Abubakar ya ce to ba kai kaɗai ba ne munafiki, ni ma na faka Abubakar, ni ma Abubakar munafiki ne. Sai ka masa hukunci yanzu sai ka ɗauko ka ce sai na Abubakar ya ce shi munafiki ne. In ba dai kai munafiki ba ne da wani abu a zuciyarka, sai ka duba menene ya faru, hali ne na tsoron Ubangiji ya bijiro masa. Mu koma hadisi sahihi wanda Ibn Majah ya rawaita cikin Kitabul Janaizi, wanda ya rawaita wannan hadisi, babu zikri wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dafnihi, babin bayanin rasuwan annabi da bisna manzan Allah. Menene Ibn Majah ya rawaito mana? Haddasana Bishr ibn Hilal, haddasana Bishr ibn Hilal as-Sawaf, haddasana Ja'far ibn Sulaiman ad-Dubai, haddasana Sabit an Anas qala lamma kana al-yawm alladhi dakhala fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-madinata ada minha kulli shay. Yace ran da annabi ya bar garin Makka ya shigo Madina, sai aka ga haske ya fi hasken rana ya ƙara ƙaruwa, komi na garin Madina ya haske. Falamma kana al-yawm alladhi mata fihi azlama minha kulli shay. A ran da annabi ya rasu, daga ranan kuma hi wata duhu ya shigo garin Madina, komi sai da ya duhu. Wa ma nafadna anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-aidi, tunda muke ba mu gama rufe manzan Allah a cikin kabari ba, dukkan su sahabban gaba ɗaya, hatta an karna qulubana, sai da muka fara tunanin anya mu, anya ba mu canza addini ba. Sahabbai ba daga rufe manzan Allah a cikin kabari, daga lokacin da suka rufe shi suka zuba masa turbaya, kowa ya taso yana tunanin anya to ni kan shin ma yanzu ya musulunci na yake? Ba kuma wani abu ne, tsoron Allah ne, mukamin su yake nunawa. Shi yasa dukkanin wanda ka bi zaka ga yana ga maka wannan hali ne na mukami. Shi yasa su a wajen sufaye idan ka ce astaghfirullah, ma'ana ina tuba a wajen Allah, to wannan tuban kan ma he ka nema mata tuba, domin kai baka kai ma ka nemi tuba a wajen Ubangiji ba. Wani girma kake da shi da ka kai har kana ganin ma kai istighfari? To istighfarin da kaga kai, to ka ƙara neman tuban, kai baka kai mukamin istighfari ba. Shi yasa mukami ne at-taubatu min at-taubati. Wannan in ka shiga akwai maganganu masu zurfi wanda suna nan da mu zo mu yi bayanin su, amma abin da yasa na ɗauko wannan bayani kafin na wuce in yi muku bayani shine maganar karatun da muke so mu yi, abubuwa ne wanda munkirai suna nan sun jika aiki da jimawa, sun ƙi su ji tsoron Allah, sun sa munafinci a zuciyarsu, sun yi ƙarya, sun ci amanan mabiyansu, kuma sun yaɗa sharri da kasafi a duniya. Yanzu a nan shi yana ganin yayi ilimi, alhalin ƙarya yayi, ya canza asalin maganar Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ya ce na kunu minal muslimina, Ko kuma nakunu muslimina, mu ne musulmi. Musulmi na wannan hali ne ke tabbatarwa mu fa musulmai ne, amma saboda abin da ke ji a zuciyarsa yana cewa kaman kai wallahi ma mu ba mu ma shinshini ma kamshin imani ba, kaman yanda Abubakar ke cewa na faka Abubakar. Da ka zo ka ce sai Abubakar munafiki ne dan ya faɗa da bakinsa, da ka zo ka faɗa hali ne na girman mukami. Sai haka mutane su sani, za mu tsaya anan. Gobe wani satin Allah kai mu za mu sake buɗe aiki in Allah ya yarda. Allah taimake mu, Allah ya sa mu dace. Munafikan da suke ciki da waje, Allah ka kiyaye mu daga sharrin su. Masu karairayi da kazafi irin wa'innan, Allah subhanahu wataala ka tsare mu daga makircin su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na'am.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Maulana, Allah taimake ka, mun gode sosai. To
Allahumma amin wa iyyakum.